من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، ينقوى مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو 16 ga watan Jumada na biyu, ko an wuce ta farko ana na biyu ko, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda ya zo daidai da 18 ga watan 12 miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam, idan tarihin ya inganta, shekara ta 2024. Muna yi wa Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai godiya da ya sake ba mu iko da dama na haɗuwa a wannan guri mai albarka, a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Dutsen Tanshi a nan jihar Bauchi, Bauchi, Najeriya. Ba don komai ba sai don ci gaba da karantar da juna abin da ya shafi addinin Islam. Kuma muna karatu ne a janibi mafi tsada, shine janibin tauhidi, janibin aƙida, wanda shine farkon da'awan ko da'awar dukkan manzannin Allah da suka gabata da ma dukkan wasu masu kira zuwa ga Allah har zuwa lokacin da Allah zai hukunta lamarinsa. Muna wannan karatu mai albarka ne a cikin wannan littafi mai albarka mai suna Al-Mulakhas fi sharhi Kitab Tauhid. Sharhi ne wanda babban malami, malamin sunna, malamin tauhidi, Ma'ali Shaykh Ad-Doktor Salih bin Fauzan bin Abdullah Ali Fauzan yayi wa shahararren littafin tauhidin nan na babban malamin tauhidi Al-Shaykh Al-Imam Al-Mujaddid, shine Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, mai suna Kitabut Tauhid. Insha Allahu ta'ala za mu ci gaba da karatu kamar yadda muka saba. Muna masu roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu dace cikin wannan karatu. Allah ya sa karatun ya zama sila, hanya, dalili zuwa ga samun rahama, samun aljannar Ubangiji gobe kiyama. Idan ban manta ba, A wannan littafi da muke karantawa na tauhidi, muna nan ne cikin babu ma ja'a fi kathratil halifi, in ban manta ba. A karatun baya mun karanta ayar da malam ya kawo, sannan mun karanta hadisi ɗaya daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wadda malam ya kawo ƙarƙashin wannan babi, wato babin abin da ya zo na hani game da yawan rantsuwa. Domin in ba ku manta ba, mun ce rantsuwa duk mutumin da ka gana rantsuwa da Allah da ƙarya, to mai tauyayyen tauhidi ne, tauhidinsa akwai naƙasu, tauhidinsa akwai naƙasu. Saboda duk wanda yake da lafiyayyen tauhidi, ya yarda da girman Allah da kaɗaitakar Allah, da kaɗaitakan Allah, da matsayin Allah a matsayinsa na Allah makaɗaici wanda ake bauta masa shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya, to ba zai iya rantsewa da sunan Allah da ƙarya ba, kuma ba zai iya ci gaba da rantsewa da sunan Allah ya mai da sunan Allah kaman abun wasa a gurinsa ba, ko da abin da yake yi ɗin ma gaskiya ne, ba ma ƙarya ba ne, wanda babu bukatan sai ka ce Allah, ka ce Allah, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, wanda babu bukatansa. Wannan yana gwada baka ganin Allah da ƙadari, wato baka ƙaddara Allah ƙaddarawa da ya kamata a ƙaddara shi. In ba haka ba, ba za ka riki sunan Allah ya zama shine abin amfaninka a ko'ina, musamman a fagen neman abin duniya ba. Saboda haka duk wanda ka gana yawaita rantsuwa, musamman na ƙarya, to wannan ce masa mai tauyayyen tauhidi, ce masa mai naƙasasshen tauhidi, ce masa tauhidinsa akwai matsala, akwai damuwa, akwai kura akan tauhidinsa. Wanda kuma duk kaga yana kiyaye rantsuwa da sunan Allah sai ta kama dole, kuma rantsuwa da sunan Allah yakan yi akan gaskiya, to wannan mutumi ne mai cikakken tauhidi. Dama kaga da farko zaka yi rantsuwa kai da sunan waye? Kai da sunan Allah. Kar ka rantse da ku. Man kana halifan falyahlif billah. Duk wanda zai rantse, ya rantse da Allah, au liyasmut, ko yayi shiru. Sa'annan in zai rantse da Allah kuma ya rantse akan abinda ake bukatan a rantse ko abin da ke buƙatar rantsuwa. Sa'annan ya zama in zai yi rantsuwan kuma ya rantsuwa akan gaskiya ba akan ƙarya ba. Wannan shi ke gwada tauhidinsa akwai kyawu. To shi yasa kaga aka kawo ma batun, wato babin yawan rantsuwa ɗin a cikin kitabut tauhid, dan a gwada maka yawan rantsuwa ɗin da sunan Allah ba gaira ba dalili yana daga cikin abin da yake gwada nakasun tauhidin mai yi. Hakanan kuma yawan rantsuwa da sunan Allah da ƙarya yana gwada nakasu da tawaya da ci bayan mai rantsuwan cikin tauhidinsa. Saboda haka shi yasa ma kaga Malam ya kawo mana aya da Allah ya magana kan kiyaye rantsuwa, sa'annan kuma ya kawo mana hadisin manzon Allah da yake magana kan sallallahu alaihi wasallam, da yake magana kan rantsuwa wanda aksarin irin wannan rantsuwa ɗin 'yan kasuwa ne suka fi yawaita yinsa don samun daman sai da kayan hajar kasuwarsu.
Idan suka haɗa da rantsuwan nan za a saya. Wallahi tallahi kaza kaza ne. Wani ma zai rantse da gaskiya, wani kuma zai rantse da ƙarya. Saboda haka ba a son wannan rantsuwa ɗin ko da akan gaskiya ne, sai in ta kama. Mun sha bayani akan wannan. Amma ba kuma mafi danja na farko kamar mutum ya rantse da wani wadda ba Allah ba. Sai wanda ya biyo masa a danja kuma shine ya rantse da Allah amma kuma ƙarya yake yi. To saboda haka duka waɗannan ababai ne da ake gudun mutum musulmi a same shi a cikinsu. Allah ka tsare mu gaba ɗaya. Yau insha Allah za mu karanta hadisi na gaba a wannan babi. Ya ce wa an Salman radiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam qala: ثلاثة لا يكلمهم الله ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. Sai annabi ya fara ƙirga su ɗaya bayan ɗaya. Annabi ya ce ushaymitun zan, ushaymitun zan, wa ailun mustakbirun, wa rajulun ja'ala Allah bida'atahu la yashtari illa biyaminihi wa la yabi'u illa biyaminihi. Rawahu at-Tabarani bi sanadin sahihin. Wannan hadisi da muka karanta an karɓo shi ne daga Salman. Bai bayyana dai Salman ɗin wani Salman ake nufi ba, amma dai a baya a karatunmu na gaba za mu ji ko me aka ce. An karɓo daga waye? Daga Salman. Allah ya ƙara masa yarda. Hadisin dai hadisi ne ingantacce, domin Imamu Tabarani shine ya fito da wannan hadisi a cikin Alkabir ɗinsa, hadisi na 6111, da kuma As-Sagir hadisi na 821. Babban malamin hadisi ya inganta hadisin kuwa a cikin Sahihul Jami', shine Al-Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah, a hadisi na 372 ya ce hadisin ingantacce ne. Ya ce an karɓo daga Salman anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qala, lalle manzon Allah tsera da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, me ya ce? Karkaɗe kunnen ka kaji. Ya ce thalathatun, thalathatun, wato guda uku, ko ka ce mutum uku, ko ka ce nau'o'in mutum uku. La yukallimuhumullahu, Allah ba zai yi musu magana ba ranar tashin alkiyama. Wala yuzakkihim, kuma Allah ba zai tsarkake su ba. Kai ƙari ma, walahum azabun alim, suna da wani irin azaba mai raɗaɗi. Kaji azaba ma sai aka kawo shi na kiratan dan a gwada maka azaba mai girman gaske ne. Azabun, kaji ba? Kuma sha ba da misali, kamar ka ce zan maka duka, da kuma ka ce zan maka wani irin duka. Kaga cewa ne wani irin dukan nan, ina nufin dukan da girma yake. Amma kai tsaye na ce kawai zan maka duka, bai kai kamar in ce zan maka wani irin duka. To yana gwada fa dukan na musamman ne. Haka nan aka ce zan maka azaba, ya sha bamban da zan maka wani irin azaba. To manzon Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, waɗannan mutane guda uku da Allah ba zai musu magana ba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma Allah ba zai tsarkake su ba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bai ce haka kuma suna da wani irin azaba mai raɗaɗi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma la taj'alna minhum. Kaga da kaji waɗannan dole ka fara Jikinka ya fara ɓari, kana tunanin to wannan wasu irin mutane ne, kuma dole ka firgita ka fara tunanin waɗannan wasu irin mutane ne haka nan. La'alla kuma idan aka fara baka labarin sai ka ɗauka kai laifin ma a gurinka ba laifi ba ne. Kun gani? Ko sau da yawan lokaci muna raina laifi, sai mu ga laifin ɗan ƙanƙani ne, alhali laifin kuma a gurin Allah mai girman gaske ne, ya wuce yadda kake tsammani. Zai iya sa ka yi shekaru biliyoyi ko sama da haka a cikin wutan jahannama. Kamar hadisi ne ya tabbata a Bukhari, hadisin Abdullahi bin Abbas, wanda yake ba da labarin annabi ya wuce wasu mutane guda biyu, ko ya wuce wasu kaburbura guda biyu, annahu marra bi qabraini wa innahuma la yu'adhaban wa ma yu'adhaban fi kabirin wa innahu kabir. Sai ce amma ahaduhuma fa kana yamshi bin namimati wa amma al-akharu fa kana la yastatiru min bawlihi. Annabi ya wuce wasu kaburbura guda biyu, annabi ya ji ana ɗanɗana wa masu waɗannan kaburburan kuɗarsu na azaba, har annabi ya ciro tankan dabino ya tsaga gida biyu, ya kafa rabi ɓangare ɗaya a ɗan kabarin, ɓangare ɗaya a ɗan kabari. Annabi ya ce la'alla za a sauƙaƙa musu azaban kafin waɗannan tankan dabino guda biyu ɗin su bushe. To kaga ƙila idan ka ji wannan ka ce to kai wannan mutane wani irin laifi suka yi haka, ko cin naman mutane suke yi ne kan, ko kuma duk kullum suka waye gari luwaɗi suke yi, ko kullum suka waye kai, sai ka sawwara wani abu can wanda shi kai kake gani da girma, sai ka ga abin da za a faɗa maka ɗin kaman ƙarami ne, wa huwa inda Allahi azim. Da annabi ya fara faɗan dalilin da ya sa ake musu wannan azaba, sai ce ɗaya daga cikinsu dalilin masa wannan azabar ya kasance la yastatiru min baulihi, baya suturtuwa daga fitsarinsa. Idan ya je fitsari, in ji wasu malaman, sai ya kwaye tufafinsa ana ganin tsiraicinsa. Dalilin masa wannan azabar kenan. Wasu kuma suka ce a baya suturtuwa daga fitsarinsa, yana yin fitsari a guri mai tauri wadda ba lissafi ba tunani, fitsarin na warwatsuwa a jikinsa, shine ma'anar la yastatiru min bawlihi. A dalilin wannan ne ake masa wannan azabar. To kaga wannan wani ya gaya masa wannan zai ce ba wani abu ne wannan, dan nan fitsari kawai na ɗaya fitsari a ɗan wani guri mai ɗan tauri ya watsa jikina, ka wannan ai ba wani abu ba ne, sai normal abu. To kaga a wanda annabi ya faɗa, ko da ke kafin annabi kai ga wanda sai ce wa ma yu'azzabani fi kabirin, ai wa ma yu'azzabani fi kabirin indakum, ba ana musu azaba ne akan wani babban abu ba ku a gurin ku kuna ganin kankani ne, amma wa innahu kabir. Sai annabi ce amma babban abu ne, ko kuna ɗaukan sa ƙarami ne amma babba ne. Sai ya ce ɗayansu ya kasance baya suturtuwa daga fitsarinsa, ɗayansu kuma ya kasance aikinsa yawo yake da annamimanci, annamimi ne mai haɗa guri, ya ɗauki maganan wannan ya kai ma wancan, ya ɗauki na wancan ya kai ma wancan, ya ɓata tsakanin aboki da aboki, ya ɓata tsakanin mata da miji, ya ɓata tsakanin abokin sana'a da aboki, ya ɓata tsakanin duk dai haka aikinsa. To dalilin da yasa ake musu wannan azabar kenan. Kaga mutane ba su ɗaukan wannan wani abu ai, yadda ka je kana ɗan haɗa wani abu tsakanin wanda wani kana ganin kamar ba wani abu ba ne, amma da girma. To kaga wa kazalika wannan ma da aka jero maka mutanen da Allah ba zai musu maganan ba, la'alla sai ka ji abun kamar mai sauƙi ne a gurinka. Amma yanzu barka ji annabi ya fara jero su ɗaya bayan ɗaya. Sai annabi ya ce waɗannan mutane da Allah ba zai musu magana ba ranar tashin alkiyama, kuma ba zai tsarkake su ba, kuma suna da azaba mai raɗaɗi. Sai annabi ya fara ƙirga na ɗaya ce ushaimatun zan, tsoho mazinaci. Ushaimatun zan, tsoho mazinaci shine wadda ya tsufa amma duk da tsufarsa bai daina yin lalata na zina ba. Kaji na farko kenan. Kaga ana samun wani a cikin tsofi. Sai ka samu mutum ya tsufa, ya kai shekarun girma, yana gargara, yana kusa da rayu, wato kusa da mutuwa, amma a lokacin kuma yake fetsare tsiyarsa yadda yake so.
Zai iya mu'amala da karuwai yayi tsiya, yayi zina. Zai iya zuwa bibi wasu ma, wani ma matan aure ma a gidaje suke bibiya da tsufarsa. Baya ya kai wasu shekaru furfura ya fito masa. Kun gane? Furfura ya fito masa. Sai ya ce wa ailun mustakbirun, da talaka mai girman kai. Talaka bai da komai, bai da asi, sai girman kai, sai hura hanci, sai cika, sai batsewa. Bai da asi, bai da kobo, amma girman kansa kai zaka ce duk duniya ma babu wanda ya kai shi abin nan. Ba sarauta, ba kuɗi, ba komai, ba ɗin suna da yawa tare da shi, bai da komai, amma girman kansa ya wuce misali. Yan uwa, ba sam da yawa. Sai ga wani shi ba mai kuɗi ba ne, shi ba mai sarauta ba ne, shi ba mai ilimi ba ne, amma girman kansa da hura hancinsa da isansa wallahi ya wuce da kake tunani. To wannan yana cikin waɗanda Allah ba zai yi musu magana ba gobe kiyama, kuma Allah ba zai tsarkake su ba, kuma suna da wani irin azaba mai raɗaɗi, in ji Allah. Kun ji na biyu ko? A'ilun mustakbir. To mawadaci mai girman kai kuma fa. Sannan kuma can ma da aka ce tsoho mazinaci, to saurayi mazinaci fa, za mu dawo kansu. Wa rajulun ja'ala Allah bida'atahu, da kuma mutumin da ya sanya wato rantsuwa da Allah shine ya zama hajar kasuwarsa, da sunan Allah yake ci a harkar kasuwarsa. Shine ma annabi ke faɗa a ƙarshe, la yashtari illa bi yaminihi. Kaga wato wannan na fassara kala, na fassara me? Na fassara ja'ala Allah bida'atahu din, cewa la yashtari illa bi yaminihi, ba zai sayi abu ba sai da rantsuwa. Wala yabi'u illa bi yaminihi, ba zai sai da abu ba sai da rantsuwa. Saya rantsuwa, sayarwa rantsuwa. Wanda wannan shine ɗabi'an 'yan kasuwanmu a yau. In za su sayi abu a gurinka, su dabbaibaye ka da rantsuwa, su maka lilis da rantsuwa. ‘Yan masu za su sayar maka, su yi maka lilis, sai ka ji a jikinka da rantsuwa, duk da ba a buƙaci rantsuwan ba. Wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, wannan kayan mai quality iri kaza da kaza da kaza da kaza ne, wallahi tallahi in ka saye shi. Sai ce maka wallahi tallahi na rantse da Allah na maka ciniki mai kyau, billahi alladhi la ilaha illa huwa, in wani ne ma ba zai ciya ma kayan nan haka ba. Ba haka suke ba? Wallahi tallahi kaza kaza, su maka lilas da rantsuwa. Saboda kai wannan rantsuwan da ake maka din, kana ganin kai ba zai yiwu a ce mutum yana rantsuwa haka nan kawai ba, zai ƙara ma ƙarfin gwiwa. Amma mafi yawan rantsuwansu 'yan kasuwan ma na ƙarya ne. Kuma duk wanda ka gina yawan rantsuwa ba a buƙaci rantsuwa a gurinsa ba, to maƙaryaci ne shi. Yakan zama kuma mutumin banza. So da yawa yakan zama mutumin banza. To nan me yasa aka ce tsoho mazinaci Allah ba zai masa magana ba gobe kiyama? Ko mai dalili? Allah shiga wata malam, ka ni ba ina yin karatu ina tambaya ne wani lokaci haka nake.
Ina ga sai dai mu yi istidlali da ayan.
Ai istidlali da ayan Qur'ani? To a istidlalin mu ci.
Faɗin Allah madaukakin sarki da yake cewa awalam nu'ammirhu ma yatazakkaru fihi man tazakkara.
Wa ja'akumun nadhir.
Saboda wato tsawon shekarun da ya samu.
Na'am.
Kamar ya samu fursa kenan.
Na'am.
Ya ce ya gyara. Kan kuruciya ne za a ce ai kuruciya ya rinjaye shi. Saboda yanayin ƙarancin shekaru da rashin hankali.
Na'am.
Amma ya riga ya girma.
Na'am.
Ai ya kai matakin da ya kamata a ce zai gane lahirar nan ko da rarrafe ake zuwa ai yayi ya kusa.
Allah ya saka maka da alkhairi malam, ka kawo abin da amma ba haka suka ce ba. Amma ka yi ƙoƙari sosai. Ƙwarai ya kamata mutumin da ya girma ke shekaru ya yi tunani. Shi yasa wasu malaman suka ce in mutum ma ya kai shekaru suka ja masa, ana son ya ƙara yawan ibada.
Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tuntuninsa mai ibada ne, mai ibada ne a koyaushe, amma dab da ƙarshen rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara yawan ibada sama da yadda yake a farko. To abin da ya sa tsoho mazinaci ya shiga cikin wannan, ai kaga shi tsoho ba da wata ƙarfin sha'awar da ke jan shi zuwa ga zina. Kenan ba da wata haja mai ƙarfi da ma za ta iya jan shi zuwa ga saɓon Allah ɗin. Kawai zinan da yake yi ɗin, duk da baya sha'awa, yana gwada kawai shi zuciyarsa mai son saɓon Allah ne, ba tare da wani abu ne ma tirsasa shi ba. Kaga in aka ce saurayi ne, kaga za a iya ce yana jin ƙarfin samarta da ƙarfin balaga da ƙarfin sha'awa, shi ya tirsasa shi zuwa ga aikata saɓo na zina. Ba fa an ce an yadda masa ba ne, mu gane. Akwai wani abun da ya tirsasa, wato tirsasa masa zuwa ga yin zinan, shine ƙarfin sha'awa, wanda ya kamata ya danne sha'awan nan ya ƙi yin zina, amma sai ya biya mata ya je saɓa wa Allah. Saboda haka dai Allah zai masa azaba, amma ya ɗan samu sauƙi kaɗan, ba kamar shi tsoho da ya riga ya tsufa ba shi da ƙarfin sha'awa, shi kawai ya gwada kawai ɗabi'arsa ta son saɓon Allah ne. Kun gane? Ɗabi'arsa ta son saɓon Allah ne, kuma ya gwada shi mutum ne mai raunin imani, saboda abin da zai tirsasa shi zuwa ga wannan abin babu shi. Kawai ya gwada shi mutum ne mai son saɓon Allah, kawai akan haka ya ginu, ɗabi'arsa ce. Kaga saɓanin wancan wanda wani abu ne ya tirsasa shi, duk da cewa ba a yadda yayi ba. To shi yasa shi wannan yafi me? Shi yasa wannan yafi saurayi wanda yayi zina ɗan sauƙi, ɗan sauƙi wajen azabarsa. Amma ba an ce shi saurayi ba, duka haramun ne da saurayi da tsoho da kowaye Allah ya haramta masa zina. Allah ya ce wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Allah ya ce a wata ayar, Allah ya ce ina yaban bayansa, ya ce wala yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa afama yudha'af lahu al'adhabu yawmal qiyamati wa yakhludu fihi muhana illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurar rahima. Na'am, mu je kar yawaita bayani har abun nan. Sai ya ce wa ailun mustakbirun, da talaka mai girman kai. To talaka mai girman kai, me yasa shi talaka mai girman kai shi kuma yafi mawadaci mai girman kai ko mai mulki mai girman kai azaba? Saboda shi ma mai dukiya ɗin nan ko mai mulkin na akwai wani abun da ya sa shi zuwa ga yin mai girman kai ɗin. La'alla da ba ɗabi'arsa ba ne, amma samun wannan abun ne ya kai shi zuwa ga yin girman kai ɗin. To amma shi talaka kuma da ba shi da komai, tukur tukur da shi, amma ya zo yana yin girman kai, yana hura hanci, eh? Hakan yana gwada dama haka ɗabi'arsa kawai take. Shi kawai ɗabi'arsa dama son sabon Allah ne, saboda babu wani, to babu wani abu da wannan abun ne ya sa shi jin zai yi girman kai. Kaga mawadaci kaga yana girman kai, ai shi na jin dukiyarsa ne. Kal Allah ce kalla innal insana la yatgha an ra'a hustagna, ko ba haka ba ne? Idan ya wadata yake girman kai, ashe abin da yake jawo masa girman kan saboda wadatar. To kai kuma talaka da kai girman kai a me kai? Ya gwada kawai dama kai mai raunin imani ne, kuma dama ɗabi'arka kawai kai mai son saɓon Allah ne, haka nan kawai a kashin kanka ba tare ma da wani abu shine yasa ka kai ba, duk da an hana abin ma ko ya saka. In ka samu dukiya ba ce kai girman kai ba, in ka samu sarauta ba a ce kai girman kai ba, in ka samu ilimi ba a ce kai girman kai ba, in ka samu wani mukami ba a ce kai girman kai ba.
Amma idan wannan muƙamin ne ya ja ma girman kai, to kana da azabar da Allah zai maka. Kana cikin azaba kai ma in baka tuba zuwa ga Allah ba. Amma azabar talaka da ba shi da komai yake yi, to shi kuma azabarsa ta fi ta shi mawadaci. Shi yasa malamai suka ce aka yi girman kai saboda abubuwa guda uku ne. Suka ce aka yi girman kai ko saboda mutum wani mai ilimi ne, ko saboda shi wani basarake ne, ko saboda shi wani mai kuɗi ne. Yace duk girman kan da ba wannan bai ce to hauka ne. Duk girman kan da babu ɗayan waɗannan hauka ne. Haka wasu malaman suka ce. Saboda haka abin da ya sa shi wannan talaka ya fi fuskantar azaba mai girma gurin Ubangiji gobe kiyama, saboda shi babu wani abu ma da ya kai shi zuwa ga yin girman kan. Yana gwada ɗabi'arsa ce kawai, shi a ɗabi'arsa shi mai son ya saba wa Allah ne. Haka nan kawai ba wani dalili. Allah ka raba mu da girman kai. Allah ba san mai girman kai, ko waye ne shi. In mai girman kai mawadaci ne, Allah baya son shi. In mai girman kai talaka ne, shi ma Allah baya son shi. In mai girman kai basarake ne, Allah baya son shi. In mai girman kai wani ma'abucin ilimi ne, Allah baya son shi. Allah bai yarda ba dan kai wani mai ilimi ne ka zama kana girman kai, kana hura hanci, kana gwada ba wani mai daraja sai kai. In ka yi haka ka saba wa Allah, ba ka yi koyi da halayen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da kuma magabata na kware ba. Allah ka tsare mu. Sai na gaba ya ce wa rajulun, da kuma mutumin da ja'ala Allahu bida'atahu, ja'ala Allah bida'atahu, da mutumin da ya sanya rantsuwa da Allah shine hajar kasuwarsa. Da Allah shine mai da abin kasuwarsa, da shi yake saya, da shi kuma yake sayarwa. La yashtari illa bi yaminihi, baya saya sai da rantsuwarsa. Wala yabi'u illa bi yaminihi, baya kuma sayarwa sai da rantsuwarsa. To wannan shi ma Allah ba zai mishi magana ba gobe kiyama, kuma Allah ba zai tsarkake shi ba, kuma yana da wani irin azaba mai raɗaɗi ranar gobe kiyama. Allah ka sa ba ma cikin su. Saboda haka wasu malaman suke cewa duk wanda yake a gurin harkarsa na tattalin kayan abincinsa, neman tuwonsa, ko ta ciniki ko ma ba ta ciniki ba, ya zama yana rantsuwa da Allah ko yaushe, kawai ya mai da Allah shine abun nan ɗinsa, to akwai hukuba a kansa. Ya zama wannan shine aikinsa, don wani abu da zai nema, kasuwarsa rantsuwa, sayansa rantsuwa, sayarwansa rantsuwa da Allah wadda ba bukatarsa, wannan ma yana walakanta Allah ne. Yace amma idan mutum ya yi rantsuwan kuma da ƙarya ne, to akwai wasu manya-manyan abubuwa guda huɗu a kansa na ban tsoro. Duk wanda ya rantse da me? Da sunan Allah da ƙarya, akwai manya-manyan abubuwa guda huɗu a kansa, wanda waɗannan abubuwa ɗin abin tsoro ne gare shi, babbar masifa ce gare shi. Wancan wanda yake rantsuwa da sunan Allah fa ba kai ba gindi, da inda ake buƙata da inda ba a buƙata, musamman a harkar kasuwarsa, kaga wannan ya saba wa faɗin Allah, wahfazu aymanakum, wahfazu aymanakum, ayar da ke cikin suratul Ma'ida. To in kuma ya kasance ƙarya yake yi a rantsuwar tasa, wannan fa ana maka magana wanda ya rantsuwa ma akan gaskiya, yana yin rantsuwa ne ba wai ƙarya yake yi ba, shi dai kawai yana yin rantsuwa ne a komai rantsuwa ratatatatata, komai rantsuwa, sayansa rantsuwa, sayarwansa rantsuwa. To kaga ya saba faɗin Allah, wahfazu aymanakum. Idan kuma ya kasance rantsuwan da ƙarya yake, to ya haɗa abubuwa guda huɗu.
Ya haɗa abubuwa guda nawa? Guda huɗu, waɗanda suke ababen tsoro. Na farko, kaga ya walakanta rantsuwa, kuma ya saba wa faɗin Allah Maɗaukakin sarki, menene? Wahfazu aymanakum. Sa'an nan na biyu, ga ƙarya, akwai laifin ƙarya a kansa, akwai laifin saɓawa faɗin Allah wahfazu aymanakum. Kaga wanda yake irin waɗannan rantse-rantsen, ko da akan gaskiya ne din, ba wai akan ƙarya ba, kaga ai bai kiyaye yawan rantsuwan da Allah ya ce ya kiyaye ba. Allah kuma ya ce a kiyaye waɗannan yawan rantse-rantse ɗin, Allah ya ce a kiyaye su. Kaga wanda bai kiyaye bai zama da shi mai rantsuwa ne inda ba a ma buƙatar a yi rantsuwa. To wannan ya saba wa Allah wajen kin kiyaye rantsuwa da Allah ya ce a kiyaye, yana da irin uƙubarsa. Amma kuma in rantsuwan ya kasance kuma ƙarya ne, to kaga ga girman laifi na rantsuwa, sa'annan kuma ga girman laifin ƙarya da yi. Sa'annan so da yawa kai rantsuwan ƙarya ne dan ya ci dukiyan wani. Kaga ga na farko ga laifin walakanta rantsuwa da rashin kiyaye rantsuwa, kiyaye sunan Ubangiji tabaraka wa ta'ala, rashin kiyaye shi da yayi. Sa'annan ga laifin ƙarya, sa'annan kuma ga laifin cin dukiyan mutane da ƙarya. Kaga abubuwa nawa kenan? Abubuwa uku. Sa'annan abu na huɗu, wannan rantsuwan nasa shine rantsuwa da ake ce masa yaminul ghamus, wanda ya na ƙarya, yaminul ghamus, wato rantsuwa wanda yake rantsuwa mai nusar da mai yinsa cikin zunubi, sa'annan kuma cikin azaba. Shi yasa aka ce masa gamus, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya irin wannan rantsuwa ta ƙarya din dan ya yanke hakkin wani mutum musulmi, ya ce laqiyallaha, zai haɗu da Allah, wa huwa alaihi gadaban, Allah na fushi da shi. Ma ƴan kasuwanmu da yawa ba su damu ba, da ma waɗanda suke ba ƴan kasuwan ba, rantsuwa ma mai da shi komai ba. Yanzu mutum da ya rantse dan a bashi wani abu na duniya, shikenan, oho, shi Allah bai da kima a idansa. To Allah ka tsare mu daga wannan. Na'am. Rawahu at-Tabarani bi sanadin sahih. Mun riga mun yi bayani kan hadisin a baya. At-tarajum, za mu karanta ɗaiɗaikun kalmomin hadisi da kuma ɗan tarjama, ɗan bayani akan wadda aka karɓo hadisi daga gare shi da dai sauran tarjamomi da malam ke. Yace at-tarajum, yace Salman ɗin nan da aka ce an Salman, la'allahu Abu Abdullah, kila shine Abu Abdullah Salmanul Farisi, la'alla ana nufin Salmanul Farisi ne. Asluhu min Asbahan, asalinsa daga Asbahan yake, au Rama Hormuz. Aslama inda qudumin nabi sallallahu alaihi wasallam al-Madina, ya musulunta yayin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya iso Madina. Wa shahidal Khandaq, ya kuma hadarci me yaki na al-Khandaq wanda mun san tarihinsa. Wa ghairaha, ya ma hadarci yaƙin da ba ma yaƙin Khandaq din ba, ya hadarci wasu yaƙuƙa wadda ba wannan ba. Tuwfiya, Allah ya masa rasuwa sanata 36, a shekara ta 36 na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda, sahabi ne. La yukallimuhumullah, ma'ana la yukallimuhumullah ɗin nan, hadha wa'idun shadidun fi haqqihim, yace wannan narko ne mai tsanani cikin haƙƙin waɗannan mutum uku da aka ambata maka su. Li'annahu subhanahu, domin lalle shi Allah wanda tsarki ya tabbatar masa, yukallimu ahlal iman, zai yi magana da ma'abuta imani. Zai yi magana da ma'abuta imani.
Kaga wannan na tabbatar da cewa Allah na magana ko? Allah yana magana, yuthbitu kalam Allah. Kaga khilafan lil mubtadi'a, sabanin masu bid'a wanda ke cewa Allah baya magana. Kaga wannan ya tabbatar Allah yana magana da kuma sauti, da kuma sauti a ji shi. Amma karka kwatanta maganan Allah da naka, ko sautin Allah da naka, ko wato harufa da Ubangiji ta'ala zai amfani da su da irin naka, ba haka bane. Tunda Allah zai maka magana ne san ka fahimce shi, zai maka magana da harufan da zaka fahimce shi kuma ka gane abin da yake nufi. Allah na magana da bayansa ma'abuta imani da sauti da za su ji, da kuma irin harufa ko kalmomin da za su iya fahimta. Wannan shine aqidar Ahlus sunna wal jama'a. Sai da Allah me? Allah na magana kuma a ji maganarsa. Amma yan bidiya suka ce Allah baya magana, wai kalamuhu kalamun nafsiyun, kalamun nafsiyun. Suka ce aka ce Allah na magana kuma an kamanta shi da abin halitta kenan. Suka ce maganan Allah, Allah baya magana wadda ake ji. To wannan wani babi ne mai tsawo, in muka ɗauko shi, shi ma darasi ne mai cin gashin kansa. Mu da imanin mu mun yadda Allah na magana kuma da sauti kuma da harufa da kai wadda ake maka maganan zaka iya fahimta, amma baya kama da irin ni yadda nake magana, da irin ni abubuwan da nake buƙata kafin in yi magana, da kuma in ce sautin irin nawa ko irin na kaza ko irin na kaza. A'a, Allah shi laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Babu wani abu da yake misalin sa. Dan kai an ce maka Allah na magana, to maganar Allah ba irin maganar ka bane. Amma Allah na magana. Wala yuzakkihim, da yace wala yuzakkihim ɗin nan ay la yuthni alaihim, Allah ba zai yabe su ba. Kuma wala yutahhiruhum min danasid dhunubi, Allah ba zai tsarkake su daga daudan zunubai ba. Yace walahum azabun alim, inda yace walahum azabun alim ɗin nan ay muji'un, suna da wani irin azaba mai raɗaɗi mai zafi wadda za su ji shi a jikinsu. Li'annahum lamma azuma dhanbuhum, domin su yayin da zunubinsu ya girmama, azumat uqubatuhum, sai uqubarsu ma ta girmama. Ushaymitun, ushaymitun da aka ce innan ushaymit ɗin nan muka ce tsoho ko? Amma ushaymit ɗin nan dan tsoho, dan tsoho, kun gane shine ushaymit. Akwai ashmat, akwai kuma ushaymit. Tasgiri aka yi ta haƙiran lahu. Ɗan tsohon nan, ɗan tsohon nan, idan aka ce ɗan tsohon nan, kaga an karkatar da shi kenan. Yana zama ɗan ƙanƙani ne, bai da wata ƙima. Shi yasa aka ce ushaymit a madadin ashmat. Yace tasgiru ashmat, ushaymit ɗin nan tasgiri ne, kankantawa ne na ashmat. Wa huwa alladhi fi sha'rihi shamdun, shine mutumin da yake a cikin gashinsa akwai furfura, shine akwai farin gashi. Shamdun din shine farin gashi, kun gane? Farin gashi shine ake ce masa shamdun. Ka gani? Yace maka shamdun ɗin nan ai shaibun, ai shaibun. Abinda ake nufi da shamdun ɗin nan ana nufin furfura. Wa sughira tahqiran lahu, an kankanta shi a dan walakantarwa gare shi. Tunda tsoho ne da shekaru ga furfura amma na zina, kaga ya zama tsohon banza, ko ba haka bane? Shi yasa ake cewa akwai dottijo akwai tsoho. Aka ce dan kaskantaccen tsohon nan, dan kankanin tsohon nan mara daraja. Shi yasa ma da annabi ambace shi da ushaimi din, yace dan ƙaramin tsohon nan mara daraja, dan walakantaccen dan tsohon nan mai zina.
Kaga saboda zina sai aka ce ɗan tsoho, ƙanƙanin tsohon nan mazinaci, ɗan ƙaramin tsoho, walakantaccen tsohon nan mazinaci. Yana daga cikin wanda Allah ba zai musu magana ba gobe kiyama, kuma ba zai tsarkake su ba. Suna da kuma azaba mai raɗaɗi. Allah ka tsare mu. Zanin, ma'anan zanin inna ai yartakibu fahishata zina ma'a kibar sinnihi, yana hawan alfasha ta zina duk da shekarunsa sun girma, duk da girman shekarunsa, duk da yawan shekarunsa. Wa a'ilun mustakbirun, inda ya ce a'ilun mustakbirun ɗin nan, al'ail, abin da ake nufi al'ail shine matalauci. Wa wajadaka a'ilan fa agana, wa in khiftum ailatan, ay wa in khiftum faqaran, an gani? Wa wajadaka a'ilan ay wa wajadaka faqiran fa agna. To a'il ɗin nan ya ce wa a'ilun mustakbir, da talaka mai girman kai. Ai al'ail al-faqir, abin da ake nufi da a'il shine talaka. Ay yatakabbaru, yana yin girman kai, ma'a annahu faqirun, duk da kasancewa shi talaka ne, ba shi da komai, ba kowa ba, ba dan kowa ba, ba jikan kowa ba, ba mai kuɗi ba, ba malami ba, ba mai sarauta ba, ba dan wani dangi ba, ba kowa ba shi, sai girman kai, sai isa, sai hura hanci. To wannan azabarsa ta fi azaban mawadaci mai girman kai gobe kiyama. Saboda shi wannan yana gwada ɗabi'arsa kawai son girman kai ne, babu wani abu ne sa shi wannan girman kai ɗin. Kaga wanda shi mai dukiya yana ganin dukiya, kamar yadda muka yi bayani dai a baya, mai mulki yana ganin mulki, mai ilimi yana ganin mulki, mai wani mukami yana ganin mukaminsa. Yace wal kibru, abinda ake nufi da minti 10, abinda ake nufi da girman kai shine batarul haqqi, ƙin gaskiya, ƙin gaskiya, wa gamtun nasi, da rena mutane. Ƙin gaskiya da kuma rena mutane. Shi kowa renanne ne a gurinsa, ba wani mai gashi a ka, ba wani mai daraja, shi kaɗai ne mai daraja. Saboda haka in kai kace za ka gaya masa magana ma, zai ce baka kai ka gaya masa ba. Saboda haka girman kai shine ƙin gaskiya da kuma rena mutane. Ja'ala Allah bida'atahu, da ya ce ja'ala Allah bida'atahu ɗin nan, ay ja'ala al-halifa billahi bida'atan lahu, ya sanya rantsuwa da Allah ya zama wata haja gare shi da ita yake cin kasuwarsa, da ita yake tattala dukiya, ita rantsuwa, ita kurma rantsuwa, ko kuma ita zuba rantsuwa don me? Don wani ɗan ƙanƙanin biyan bukatarsa ta duniya, dan dai kawai ya yi ciniki, ya samu kuɗi, ya ci, ya sha, ya gina gida mai kyau, ya ɗan hau mota, ya ɗan sa kaya mai kyau, ya ɗan aure mata da sauransu. Kaga ya asara. Allah ka tsare mu. Ai likathrati istimalihi fil bai'i wash shira, saboda yawan amfani da yake yi da rantsuwa cikin sayarwansa da sayansa, ya sanya Allah ya zama kawai kamar shine kayan hajarsa ma, kawai shine hajarsa da ita yake cin, ita ce hajarsa. Allah ya zama shine, ya mai da Allah kamar shine hajarsa da yake ci da shi. To da shi yake rantsuwa ake bashi, da shi yake rantsuwa ake saya masa, in zai saya a gurin wanda shi ke rantsuwa. Al-ma'ana al-ijmali, dunkulalliyar ma'ana na hadisi, yukhbiru sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana bayar da labari an thalathati asnafin min al-usat, game da dangogi uku na daga cikin masu saban Allah, yu'aqabuna, wanda za a yi musu wato uquba, ashaddal uqubati, uquba mafi tsanani, li shana'ati jara'imihim, saboda munin laifukan da suke yi. Ahaduhum, ɗayansu shine mayar takibu fahishata zina, shine wanda ke aikata alfasha ta zina, ma'a kibari sinnihi, duk da yawan shekarunsa. Li'anna da'il ma'siyati da'ifun fi haqqihi, domin abin da zai jawo wannan zunubin zinan wato abu ne mai rauni a cikin hakkinsa. Abin da ake nufi, shi tsoho ai ba Wanda yake sa rantsuwa da Allah yake zama shine hajarsa. Yukthiru min istimalihi, yana yawaita yin amfani da rantsuwa fil bai'i wa shira'i, wajen sayarwansa da sayansa. Fayamtahinu ismallahi, sai da mana yana walakanta sunan Allah. Wa yaj'aluhu wasilatan, kuma sai ya sanya Allah da rantsuwa da Allah ya zama shine tsani liktisabil mal, wajen tattala dukiya. Munasabatul hadith lil bab, munasaban hadisin da babin da muke ciki, anna fihi tahdhira, lalle a cikin sa akwai tsoratarwa min kasratil halifi fil bai'i, game da yawan rantsuwa cikin sayarwa, wa shira'i da kuma saya. In zaka saya kar ka yawaita rantsuwa, in zaka sayar ma kar ka dinga rantsuwa, ko rantsuwan na gaskiya ne ko ba na gaskiya ba, sai dai in buƙata ta kama. Ma yustafadu min alhadith, abin da za a fa'idanta da shi daga hadisin. Fa'ida ta farko, at-tahdhir, tsoratarwa min kasrati isti'mal al-halifi fil bai'i, tsoratarwa game da yawaita yin amfani da rantsuwa cikin saye, sayarwa, wa shira'i da saye. Wal hathu ala tawqiril yamin, da kuma kwaitarwa akan girmama rantsuwa, kar ka yi rantsuwa sai in akan abu muhimmi wanda kuma aka buƙaci kai rantsuwan kuma ya zama na gaskiya. Wa ihtirami asma'illahi subhanahu, da kuma girmama sunakan Allah wadda tsarki ya tabbatar masa. Fa'ida ta biyu, ithbatul kalam lillah, tabbatar da magana ga Allah, cewa Allah na magana, mun yi bayanin sa a baya. Wa annahu yukallimu man ata'ahu, kuma lalle cewa Allah zai yi magana da wanda ya masa da'a, wa yukrimuhu, kuma Allah zai karrama shi bi zalika da haka. Na uku, at-tahdhiru min jarimati zina, tsoratarwa daga laifin zina, la siyama min kabir sinni, musamman ma ga mutum mai shekaru da yawa. Fa'ida ta ƙarshe ta huɗu ita ce at-tahdhiru min al-kibar. At-tahdhir min al-kibar, wato tsoratarwa daga girman kai, la siyama fi haqqil faqir, musamman ma idan mai girman kan talaka ne, Tukur ne bai da komai. To girman kai yafi illa, yafi girma, yafi zunubi ga wanda yake irin wannan nau'in girman kan, kuma azabarsa ranar gobe kiyama ta samu ƙaruwa akan azabar wanda ke girman kai bisa ga dalilin wani abu. Ana gwada mun lokaci yayi, shi yasa ma ka gani dan ƙarasa kalmomin da ke akwai masu bibiya ne, ba da haka ba sai mun bi kalmomin ba, amma da ke akwai masu bibiyan kalmomin ne, shi yasa muke karanta musu. To kusan ina ganin za mu dakata a nan dan kar mu wuce lokaci da yawa. Allah tsare mu daga yawaita yin wasa da sunan Allah, da rantsuwa da sunan Allah ba tare da buƙatar haka ba, ko da muna wato ko da gaskiya muke. Ya kuma tsare mu daga yin rantsuwa da sunan wani Allah, ko kuma yin rantsuwa da sunan Allah ɗin da ƙarya don neman ɗan wani ƙanƙanin abin biyan bukatarmu na duniya. Abin da muka faɗa daidai Allah ba mu ladansa, abin da muka kuskure Allah ya fi mana. Insha Allah a karatu na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. إياكم.